Muna da manyan malaman su Malam Yakubu Musa da ke jihar Katsina, su Malama Murjanatu Ruwan, wanda su ne manyan malaman sunna a jihar Katsina. Malam Sani Rijiyar Lemu, wanda ma ba ga jihar Katsina yake ba, yana Kano. Da duk manyan malaman da kake tunani mun tunkare su, Malam Pantami, sun tabbatar mamu da cewa wakilci halas ne mace ta neme shi, saboda ba shugabanci ba ne, ba executive power bace ba. Ko zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar mu majalisin shi akwai irin su Ummu Salma. Ko yaƙi za a tafi, ana tafiya da mata zamanin manzon mu sallallahu alaihi wasallam, wanda da shi muke koyi.
Muna tare da Hajiya Jamila Abdu Mani, wadda ta samu tikitin takara ta 'yar majalisar wakilai da za ta wakilci ƙananan hukumomin Mani da Bindawa a jam'iyyar APC. Hajiya, DW Hausa ta gode da kika bata dama don ki amsa waɗannan tambayoyi daga gare ta.
To, alhamdulillah, ina godiya.
Na'am. Hajiya, gashi an gudanar da wannan zaɓe na fitar da gwani, kuma ke ce kika samu wannan tikiti a jam'iyyar APC. Wani saƙo gare ki ga al'ummar Mani da Bindawa bayan da aka gudanar da wannan zaɓe?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin da yardar shi da amincewar shi ne haka ta faru. Na biyu, ina godiya ga jam'iyyar mu ta APC, wadda ƙarƙashin ta ne muke wannan takara, ta bamu dama. Sannan kuma ina godiya ga jagoran mu, gwamnan jihar Katsina, Malam Dr. Dikko Umar Radda, wanda ya ba mata dama a cikin gwamnatin shi da majalisar zartaswar shi, kuma yau cikin hukuncin Allah ga shi yau an samu 'yar takara duk a ƙarƙashin gwamnatin shi.
Hausawa na cewa bata nuna ba ta yi shuɗi. Akwai babban zaɓe da ke tafe. Idan kika yi nasara, wani tabbaci za ki ba waɗannan al'ummomi na Mani da Bindawa na wakilcin da za ki yi masu?
To, alhamdulillah, farko ina godiya ga al'ummar ƙananan hukumomin Mani da Bindawa da suka bani wannan haɗin kan, suka bani ƙwarin gwiwa, sannan kuma da shawarwari da addu'o'insu. Ba abin da zan ce sai in ce Allah ya saka masu da mafificin alkhairi, Allah kuma ya bamu nasarar cin zaɓe na gaba. Sannan ina tabbatar cewa zan yi gaskiya da adalci bisa amanar da suka bani.
Na'am. Kamar yadda kika yi magana cewa kamar ba a cika samun wakilcin mata ba, idan kika samu nasara a babban zaɓe mai zuwa, kika samu damar zuwa majalisar nan, wataƙila ba lallai ba ne a samu mata da yawa a wannan zauren majalisa. Ya za ki iya yin rayuwa cikin majalisar da wataƙila za a ce maza ne suka fi yawa a ciki?
To, mun san male dominance dama ko ina haka yake. Gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ta bamu wannan training ɗin saboda ba a cika samun mata cikin shugabancin gwamnati ba. Amma zuwan shi ya bamu dama, ya ɗauko mata muka shiga, kuma cikin hukuncin Allah muna roƙo jama'a su kama mana, za mu ci gaba da abin da muka saba, mu kama kanmu, mu bi dokokin Ubangiji. Bisa wannan in ka kiyaye shi ma Ubangiji zai shiga hidimarka, zai tsare ka insha Allah.
To amma Hajiya, menene haƙiƙanin abin da ya sanya kike so ki zama 'yan majalisar wakilai da za ta wakilci Mani da Bindawa?
To, honestly, gaskiya al'ummar mu ita ce gabanmu, taimakon al'ummar mu. Saboda duk in ka diba wakilcin da muke gani tun da muka taso muna yara har ga zuwa yanzu, na yi hidimar da'awa, na shiga lungu, na shiga saƙo, na ga matsaltsalun al'ummar mu. Kuma meye wakilci? Shine ka gane meye matsalolin al'umma, ka nemi hanyar da zaka magance masu. So mun yi irin wannan hidima, mun shiga mun gano, kamar misali yankin mu, mun san kowa ya sani jihar Katsina muna da matsalar ruwa, wadda ita ce babban matsalar mu. So akwai matsaloli da yawa, wannan ɗaya daga cikin matsalolinmu da na haɗi maka. Ina hidimar da'awa, mun shiga lungu, mun shiga saƙo, aƙalla kafin mu samu dama ta gwamnati da muka shiga, mun taimaka da boreholes aƙalla, bani in ƙirga maka a tsaye yanzu, zan ƙirga maka wanda suka yi 20 da muka yi a cikin ƙaramar hukumar Mani da Bindawa. Sannan mun yi hidimar gudun hijira, wanda mun san kowa ya san an samu wannan matsala a jihar Katsina. Mutane da mata da yara za su hito, ka gansu sun zo bakin titi suna kwana kafin ma a kai kokensu ga gwamnati. Muka ga ya kamata wa'annan mata suna da voices a cikin gwamnati, domin a ruga dandana a haɗi matsaltsalunsu. So rashin wannan wancan zamanin shi ya ja na samu wannan ƙudiri, na ga ya kamata a ce mun shiga cikin hidimar nan saboda irin haka. Saboda mun shiga mun kama masu, mun samo masu wurin zama har kusan tsawon wata 6 kafin gwamnati ta gane inda suke, a 2019 kenan. Aka je har 2022 haka. Duk muna da irin mu kama masu wurin zama, mu ba su abincin da za su ci, mu kai mace in tana da ciki a haihu, a dawo a kula da yaron. Haka muka aje su, ba su hita bara.
Muka yi hidimar su baki ɗaya, ba da cin su da shan su da suturar su da haihuwar su da komai nasu da lafiyar su. So wannan abu ya sa ni kuka a zuci. Shine ɗaya daga cikin abin da ya ƙara bani ƙwarin gwiwa, hatta Faskari duk muna zuwa camp ɗinsu da aka aje su cikin makaranta.
Wato sansanin 'yan gudun hijira.
Sansanin 'yan gudun hijira, wanda aƙalla wurin nan baka samu mace da yara ƙanana ba, kuma babu maza, mata ne kaɗai wurin nan da yara ƙanana. Aƙalla baka samu mutum 5,000, 6,000 a wurin nan. Muna da hotuna, muna da videos yanda muka je, hatta tukunyar sanwa sai da muka sai masu, injin markaɗe muka aje masu, abincinsu muka aje, sabulun wanka, sabulun wanki, komai nasu.
To yanzu Hajiya, bayan da kika
So kuma sannan na samu aiki, na yi aiki a hospital secretary, wanda nakan shiga ƙauyukan jani na asibiti. Nakan ga matsalolin mata, unique buƙatunsu da suke buƙata, wanda nan take ma ya kamata, bai kamata ma a ji su a waje ba. So mace ce za ta iya shiga cikinsu ta gano matsaltsalinsu, ta je ta ba da shawari domin a taimaka musu.
Akwai wani zargi da wasu suka ɗan fara yi haka jefi jefi, ana magana cewa kamar daga fadar shugaban ƙasa ne ma aka hura ma gwamna wuta cewa ya baki tikitin takarar nan. Menene gaskiya wannan lamarin?
Wannan ba gaskiya ba ne ba. Wannan mutane ne suna faɗi, ra'ayinsu ne, amma ba gaskiyar magana ba ce ba.
To amma lokacin da aka gudanar da zaɓen fitar da gwanin, kin je wurin, kina wurin aka yi zaɓen? Ko dai wakilan kina wurin?
Agents ɗinmu na nan, kuma duk mun je daga baya, duk mun ga abubuwan da suka faru.
Akwai wani faifan bidiyo ma da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta, sai ake zargin cewa kamar wasu da suka je zaɓen ko an raba musu kuɗi ne ko wani abu mai kama da haka.
Wannan kuma baka rasa adawa ta mutane. Hidiman mu ce ta raba kuɗi, mun saba, al'umman muna tare da su, su ne gaban mu. Da damar da muka samu da ba mu samu dama ba, muna taimaka musu a koda yaushe. In ka diba wannan hoto na bidiyo, kayan da na sa ranar ba su ba ne kayan da aka nuna wannan bidiyo. Wannan bidiyo in kana son su, aƙalla zaka samu kala sun kai 100 ko fiye da haka, akwai su da yawa. So dama ana neman duk wani abin da za a samu a ce kayi. So mu alhamdulillah ba mu jayayya da ikon Allah. Abin da Allah ya rubuta in ya hukunta zai faru, lokaci muke jira. Har yanzu takara muke yi. Kuma muna tabbatar masu za mu riƙe amana, za mu yi gaskiya da adalci, za mu nemi gudunmawar Ubangijinmu.
Cikin kalamanki Hajiya, kin yi magana cewa dama can kin yi da'awa ko kuma ma kina cikin da'awa. Akwai malaman addini musamman a nan jihar Katsina da suka kasu kaso biyu, wasu na goyon baya, wasu kuma ba sa goyon baya. Akwai ma waɗanda suke ganin cewa kamar ainihin wakilci ko jagoranci ko shugabanci na mace kamar yana da rauni haka a addini. Ya kike jin ire-iren waɗannan huɗubobin da wasu malaman addini ke yi?
To alhamdulillah, tun farko da muka fara tafiyar nan, na yi takara 2023 wadda Allah bai nufa ba, sai ya sa ba mu samu ba, ya ba ɗan uwana Shu'aibu Zayyana. Kuma tun kafin mu shiga, alhamdulillah, muna da manyan malaman su Malam Yakubu Musa da ke jihar Katsina, su Malama Murjanatu Ruwan, wanda su ne manyan malaman sunna a jihar Katsina. Malam Sani Rijiyar Lemu, wanda ma ba ga jihar Katsina yake ba, yana Kano. Da duk manyan malaman da kake tunani mun tunkare su, Malam Fantami, sun tabbatar mamu da cewa wakilci halas ne mace ta neme shi, saboda ba shugabanci ba ne, ba executive power bace ba. Ko zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar mu majalisin shi akwai irin su Ummu Salma. Ko yaƙi za a tafi, ana tafiya da mata zamanin manzon mu sallallahu alaihi wasallam, wanda da shi muke koyi. So wannan akwai ƙarancin jahilci ƙila ga wasu, ƙila kuma ra'ayi ne da son zuciya. Amma dai manyan malamanmu sun tabbatar mu wakilci ya halatta mace ta yi shi.
To amma Hajiya, me ya sanya kike ganin cewa kujerar majalisar wakilai ya kamata a ce kin nema, watakila ba wata kujerar ba, kila ko ta majalisar jiha ko kuma wata ta daban?
To ai duk abin da Allah ya rubuta wa mutum shi zai ce ya neme shi.
Wani irin shugabanci ko wakilci kike sa ran ki da zai sha bamban da na maza?
To, in Allah ya yarda, mu dai in an bamu ba gida za mu kai ba. Ba gida za mu canza ba, ba sutura za mu canza ba, ba wasu za mu ci da ba. So muna tabbata amana ce za a bamu, yanda aka bamu za mu sauke ta bi iznillahi.
Ƙarshe, wani saƙo gare ki ga waɗannan al'ummomi na Mani da Bindawa da kike sa ran ki wakilce su a zaɓen 2027?
To ina neman addu'o'insu, ina neman tabarakinsu, ina neman su ƙara man ƙwarin gwiwar da suka bani a baya domin mu tabbatar da mun ci zaɓe na gaba insha Allah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.